Mataimakin shugaban majalisar dattawa a Najeriya, Barista Barau Jibrin, ya soki barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya da cewa zai iya kai mata hari, yana kiran kalaman nasa da ba na ɗabi'ar Amurka ba kuma take dokokin ƙasa da ƙasa ne. A cikin wani bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta, Jibrin ya bayyana cewa bai dace shugaban wata ƙasa ya yi barazanar kai farmaki ga wata ƙasa mai cin gashin kanta ba saboda zargin wariyar addini. Barau Jibrin ya ce Najeriya ba za ta lamunci yadda Trump ke fitowa a ƙarara yana ci mata mutunci tare da muzantawa ba. Jibrin ya kuma buƙaci Trump da ya janye kalamansa tare da neman gafarar Najeriya, yana mai cewa irin wannan magana ta keta tsarin diflomasiyya. A cewar sa, matuƙar Trump yana da wani ƙorafi, to kamata ya tuntuɓi Najeriya ta hanyar diflomasiyya, ba wai barazana ba. Bayanai daga Mali na cewa yunkurin shiga tsakani don kuɓutar da wasu Indiyawa biyar da 'yan ta'adda suka sace a ƙasar ya ci tura. Wato mutane biyar din da aka yi garkuwa da su ranar Alhamis suna aiki ne da wani kamfani da ke da alhakin shimfiɗa wutar lantarki a wasu yankuna na ƙasar lokacin da 'yan bindigar suka farmaki sansanin da suke kwana da daddare. Bayan sanar da sace su, wani jami'in kamfanin ya tuntuɓi masu garkuwar da nufin warware lamarin cikin gaggawa, sai dai a cewar rahotanni ba a cimma matsaya ba kan sharɗan sakin mutanen, lamarin da ya sa tattaunawar ta rushe. Rahotanni sun ce bayan kammala aikinsa a ranar, ma'aikatan na Indiya sun koma sansanin su da ke kusa da garin Kobri a yammacin Mali, inda 'yan bindigar ɗauke da makamai suka isa kuma suka kama mutane biyar nan take suka tafi da su zuwa yammacin ƙasar. Sai dai sauran mutane 32 'yan Indiya da ke gurin sun tsere lafiya, kuma tuni aka kai su birnin Bamako cikin aminci. Gwamnatin Ukraine ta bayyana cewa fiye da 'yan Afirka 1,400 daga ƙasashe 36 ne suka shiga cikin sojoji a wato na Rasha domin yaƙi a Ukraine, abin da Kyiv ɗin ta ce wata dabara ce da Rasha ke amfani da ita wajen ɗaukar ma'aikata ta hanyar yaudara. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce Rasha tana jawo hankalin matasa daga Afirka ta hanyar kwangilolin da suka yi daidai da hukuncin kisa, abin da ya bayyana cewa yawanci waɗanda suka shiga aikin sojin Rasha ana tura su kai tsaye cikin yaƙi mai haɗari, kuma yawanci suna mutuwa cikin gaggawa saboda rashin cikakkiyar ƙwarewa. Ukraine ta roƙi gwamnatin sojin wato gwamnatin Afirka ta gargaɗi 'yan ƙasashenta game da haɗarin shiga wannan rikici, tana mai cewa Rasha na ƙoƙarin ƙarfafa rundunarta ta hanyar ɗaukar 'yan ƙasashen waje. A Afirka ta Kudu, gwamnati ta tabbatar da cewa tana bincike kan yadda wasu matasa 17 daga ƙasar suka shiga aikin sojan haya a Rasha bayan da suka aika da wata takarda ta kiran neman taimakon da a mayar da su gida. Masu gabatar da kara na ƙungiyar yaƙi da ta'addanci a Faransa sun tabbatar da cewa an gurfanar da matasa mata uku bisa zargin shirin kai harin ta'addanci a ƙasar, wanda shine karo na farko cikin shekaru da dama da aka sami irin wannan zargi da ya haɗar da mata. Bayanai sun ce an fara bibiya da kuma tattara bayanan matan 'yan kimanin shekaru 20 tare da tsare su tun watan Oktoba bisa tuhumar haɗe kai don aikata ta'addanci da nufin cutar da mutane. Ofishin Pinat ya tabbatar da haka a ranar Asabar bayan rahoton da jaridar Le Parisien ta fara wallafawa. Wata majiya daga hukumar tsaro a Faransa ta shaida wa AFP cewa an yi nasarar hana wani shirin kai hari, tana mai bayyana shi a matsayin shirin ta'addanci na farko da ya shafi mata cikin dogon lokaci. Rahoton ya ce ɗaya daga cikin matan, wadda aka bayyana sunanta da harafin ba, tana da masu bibiyarta a shafinta na TikTok fiye da 20,000, inda ake zargin tana yada bayanan da ke goyon bayan jihadi. Dubban manoman taba a Poland sun yi zanga-zanga a gaban fadar wato Prime Minister da ke birnin Warsaw da nufin matsantawa gwamnati lamba don kada ta goyi bayan shawarwarin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da ke neman a rage ko a daina ba da tallafin noma ga gonakin taba a ƙasashen Turai. Wannan zanga-zangar na zuwa ne yayin da Tarayyar Turai EU ke shirin gudanar da taro a ƙarshen wannan wata domin yanke hukunci kan ko za ta amince da shawarwarin ko kuma a'a. Poland ita ce ƙasa ta uku mafi girma wajen samar da taba sigara a Tarayyar Turai bayan Italiya da kuma Spaniya, inda WHO ke son a dakatar da tallafin manoman taba da kuma sauya akalarsu zuwa wani nau'in noman na daban. Wata manomiya mai suna Paulina ta shaida wa gidan rediyon sashen Faransanci na RFI cewa idan aka rage tallafin noman kamar yadda ake son yi, ba shakka rayuwa za ta juya masa baya, don kuwa babu abin da suka dogara da shi sai noma.